Cikin faɗin duniya, ina muku kowa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma a sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri da ke zo muku a tashar Shamsu Shagon Niga TV, wato shirin a sakamakon wasanni, wanda yau muna Juma'a 13 ga watan 8 miladiya 2026, wanda dai gashi Allah subhanahu wataala kuma ya sake ba mu damar da muka zo don a ga wasannin da aka fafata a yau, musamman dai a jihar Sokoto da kuma jihar Kano, wanda a nan jihar Sokoto an buga dambe na gasa, wato kwara ɗaya, wanda daman kamar yadda kuka sani kwara ɗaya ne dama yana daga cikin wayanda manyan wasanni wanda insha Allah za ku gansu a halin yanzu. Yanzu dai an yi wasa 10 ne a cikin wannan damben gasar, wanda yau idan aka yi, gobe, jibi an wuce zagaye na ɗaya, wanda kuma za mu kawo muku wayanda za su buga a zagaye na gaba ɗin. Wanda kafin nan kuma still dai, kamar yadda kuka sani, ɗazu-ɗazun nan mun yi misali sanarwa, ko in ce ma'ana gabatar da program dangane da wani dambe da aka yi sanarwa za a fafata shi, wato tsakanin Bahagon Ali Kansila Ƙarami da kuma a Junior Ramadan, wanda yau dai an zo. Gaskiya ban ga Bahagon Ali Kansila Ƙarami ba, duba da ban sani ba yana gari kuma babu baya gari, amma dai ko yana gari dai ban gani ya tuɓe ba. Wanda kuma da aka tara shi Bahagon Ali Kansila babba ya zo, Junior Ramadan ya kama shi ya so ya yi dai kuma ne dai a yi haƙuri, gaba za ku ji ƙarshe ƙarshen nan, wanda insha Allahu maganar da ake a nan ita ce Allah Ubangiji ya sa mu dace. Yanzu abin da ke gaban mu shine bari mun fara tafiya mu ga shin waɗanne idan ba ne aka buga, wanda kuma daga ƙarshe za mu yi magana akan damben sarauta, wanda kun san cewa yau kwana a 10 insha Allahu ya rage a fafata wannan dambe, wanda kuma sai cikakken bayani da zai zo a ƙarshe ƙarshe shirin nan bayan na nuna muku a wasanni wanda aka gabatar a wayannan wurare guda biyu, wato Sokoto da kuma a Kano ta Dabo Tumbin Giwa, wanda yanzu dai su ne a jagaba idan dai ana magana gaskiya ta harkar damben gargajiya. Fatan da ya ko da yaushe dukkanin wasan da ke, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Wanda za mu fara ne a kamar da damben gasa wanda aka buga yau tsakanin jihar Adamawa, wadda ke samun wakiltar shi a Bahagon Sha'aban, da kuma jiha ta Rivers State, wadda ke da wakilcin Bahagon Jamilun Bangi. Wannan ba mata wannan dambe, wannan dambe ne wanda shi dai ya kamar yadda muke gaya muku, wannan damben ba taɓa dambe kamar sa ba a tarihi, duba da cewa babu wani dambe da aka an taɓa sanyawa wanda ke da roman da ke ga wannan damben, saboda mota uku da na ɗaya da na biyu da na uku fa kowa a zai ci mota ne, wanda bayan kuma kowa ya ci mota za a haɗa mai da naira miliyan 2 a ƙasa, wanda shi kare yake zuwa yana ɗan gaddama a wannan magana. Wanda mu kuma abin da za mu tabbatar cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ke komi, idan ya kaddara za a yi a ƙare. Amma ko da yaushe ita rayuwa abin da take so da dukkanin abin da za a yi ka yi adalci, ba rashinsa ba. Babu Jamilu Bangi shine ke wakiltar karamar hukumar a jihar Rivers State, inda ya bige a Bahagon Sha'aban a turmi ɗaya ne aka yi wannan damben a ƙarshe na jihar Rivers State ta yadda jihar Adamawa a State. A halin yanzu kuma zan muku bayanin wanda dukkanin mai gani yana ya ga Jiniyo Ramadan ne ya zo ta kama Bahagon Ali Kansila babba, inda Bahagon Ali Kansila ya ce bai yi, inda abokanansa suka zo suka ba shawarar cewa za a kai dambe da shi bayan shekaran jiya an ce ku yi dambe yaƙi, saboda shekaran jiya an sama shi Jiniyo Ramadan dambe da shi da Bahagon Ali Kansila ɗin bai yi ba. Shi da Jiniyo gaba ɗaya ranar ko tubewa bai yi ba, wanda ya kuma a kusa al'ada ce ta dambe, ba wai wani ke da ita ba, da yawa suna da ita cewa ok, na kama ka shekaran jiya baka yi ba, yau kuma a ka zo ka kama ni, ni ma ka je ka nemo ni ne, ba zan yi ba. Da yawa suna haka dukkanin yan dambe na kowane ɓangare. Ma dai abin fahimta nan shine za mu ce Allah Ubangiji ka ji kan a Allah sun garkuwar Bahagon 'yan sanda, wanda a ko duk da bai mutu ba, wanda wannan dan damben ko in ce wannan jarumin sarki mai jiran gado Wallahi ƙarya yake kace ka taɓa jin an sa ma Alasan Wasa ya fito ya ce a ai ba zan yi ba saboda an nemo ni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mazan ƙwarai na Alhaji a Alamai Zinari, abin yabo, abin ƙwarai ake yabo, ba abin banza ba. A wanda still aka sa kuɗi ma dambe su da shi a Shagon Jango, wanda kun san shekaran jiya can ma an sun yi dambe a inda dai damben nasu ya kayatar, amma dai a ranar a bai kisa ba duba da wani abu da ya faru. Wanda ya karɓi wannan damben shine Autan Yar Biyar, wanda dama shi kuma abokin dambe ne na Jino Ramadan, wanda ni dai a nan dai ko a Sokoto na san wani ya bige wani, wanda a nan wani samu ne da a Autan Yadda ya ma Jino Ramadan, wanda wallahi tallahi Allah ya za a ce Jino Ramadan ya tsallake rijiya da baya, wanda wallahi tallahi abu kaɗan ya rage. Wannan damben duk wanda ya san shi ya san dambe ne na masu ƙarfi. An yi ɗauki ba daɗi sosai, amma dai ya zuwa lokacin da aka ƙara wannan damben, to fa a wannan damben bai yi a kisa ba, amma dai an bar yan kallo, wanda ko da a ce wani dambe ne na final ko na gasa, waɗannan bayan Allah sun yi dambe wanda ake kira dambe, wanda shi kan shi Auta Yar Biyar a cikin 'yan dambe a ba ruwan gaskiya, ni dai ban sani ba, amma dai lalle lalle matashin ɗan dambe ne mai hazaƙa, inda wannan wurin Jiniyo ne ya jaji galgala shi, ya yamutsa shi, ya hargitsa shi, inda ya buge gaba ya taso, dama mai ƙarfi ne, sai a ci gaba. Amma dai dambe ya ƙare a babu kisa. Wato a Kano kuma idan muka je wato jami'ar dambe, a ɗan daba Autan Ɗan Banza, wato a ɗan daba Autan Ɗan Banza gajere, wanda jiya ya ba da lamuni ko shekaran jiya aka bige shi, yau shi ma ya samu nasara ya bige wani, inda shi ma yau dai ɗan Hausa, shi ma ba ɗan Hausa ba, ɗan Sama'ila na shagon Alaba, shi ma dai ya buga dambe da shi da wannan naman ta suna wannan bawan Allah, a inda dai shi ɗan Sama'ila shine ya yi nasara ya bige shi. Wannan tsohuwar bataliya ce, ba sabuwar gaba ba. Dan zai kalkala, wato Dogon Gurma da wanda ke ci gaba da halakar da kowa a cikin garin Kano dai, a yau kuma ta haɗa su da Wurkilili, inda ya tashi aika Wurkilili lahira, wanda Allah ɗaya ya fidda shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi you are very stupid ke suna wannan dukan da ya mai, you are very stupid. E, shi ake kira wannan dukan you are very stupid ake ce mai. Inda dai a wannan ma yaron matashin ɗan damben, wallahi ba san sunan shi ba, inda ya yi kisa wanda dukkan wanda ya ga wannan lamari. Haka zalika a sarki mai jiran gado Alhassan Garkuwar Bagon 'Yan Sanda, an taro shi a cikin garin Kano, inda aka tara Garkuwar Dutse ya zo ya bangaje shi, inda ya ce kai kai kai, na manta sarki ne fa, dole dole ya zo ya bada haƙuri. Kai, ba wasa a gaban sarki. Wanda kun san yau saura kwana 10 ya rage a yi a wannan final ɗin, wanda ba a san macito ba sai mai ta ƙare. Fatan mu dai kanan Alasan da Dogon Dogo Mai Takwasara, Allah Ubangiji ya sa a idan bi lafiya a ƙare lafiya. Dukkan wanda Allah subhanahu wata'ala ba nasara a mai murna, wanda kuma bai samu ba sai ya bawa Allah komai, haka Allah ya kaddara. An yi raga tsakanin Bagon Manta da Garkuwar Yayan Tarasa, duk da yaran da cikin garin Kano din, wanda daga nan dai yana kyautar stan kamar kila ba a ci gaba da damben ba. Sannan an yi dambe tsakanin a shi me ake kira shi, wato Autan Balan Bako shi da kuma a Makel na Autan Dan Manzo, inda an gabatar da wannan dambe, amma shi ma dai zuwa lokacin da aka ƙara damben, a damben bai kisa ba, inda alƙalin wasa da ya ga cewa wannan ba dambe mai suke ba, shirme ne, sai za ga fili ake ce kai, you are very very stupid ko biyu, inda ya zo ya raba sai ce ya ce wannan ba dambe za ku ba, ku tafiya ku. Yau bayanin nake so ya kan damben sarauta, wanda kun san cewar a da an riga an sa shi 16, wanda aka samu postponing na wannan lokacin, wato aka daga shi duba dalili kuwa shine a shi mai martaba sarkin Kano Alhaji Muhammad Sanusi na biyu, wanda ya ba da uzurin cewa ya yi yana London, wanda ya ba da uzurin cewa a daga wannan dambe zuwa 23 ga wata, idan ya dawo daga mitin sai a zuwa buga wannan dambe, wanda wannan ke nuna yau dai a saura kwana 10 cif a buga wannan damben na final, wato na damben sarauta, wanda dukkanin duniyar dambe a shi ake magana, yaushe za a yi, yaushe za a yi, yaushe za a yi. Kwance tashi Bata ba komai ba. Yau saura kwana 10. Fatan mu dai Allah kai mu lokacin lafiya, kuma Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Allah, Allah, dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah, Allah Ubangiji ka hore wa Shagon Niga abin da zai je final na wannan damben a yi shi a gabana, alfarmar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, dan so ya dake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shuwali shuwali idan da a ce shirye nake, wallahi ba a yau ba a wai sai dan wallahi da tun a yau ma ina Kano, amma dai ne bawa da Allah iyaka ka kallo. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma Allah Ubangiji ya sa a yi wasa lafiya a ƙare lafiya. Mai winning, wanda duk yayi nasara ya gode ma Allah, wanda kuma Allah ya sa ba shi ya nasara ba ya bawa Allah ko dukkanin abin da Allah ya zantar shi ke tafiya a daidai. Amma lallai lallai jama'a su sani, Sokoto fa Junior Ramadan ya karɓi Sokoto, ya zama abin tsoro. Idan ka je Kano, sarki mai jiran gado Alasan Garko Bagon 'yan sanda ya tsare shi ma Kano, wanda na gaya muku wallahi tallahi duk wanda ya dambe yanzu wallahi ya taya Alasan ne. Da wannan ni Shamsu Shagon Liga nake cewa wallahi na faɗa na ƙara na nanata, fata dai Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kuma wannan wasar dai koyo shi ni dai addu'a nake, wannan bai zama dole ba saboda Allah baya da dole, yadda ya tsara take tabbata. Ma dai mutane su sani wallahi tallahi Alatan shine na daban. Kuma na ƙalubalanci duk wani wanda ya sani a wanda idan dai har ka san baka sani ba, dan Allah ba lamari ne na tashin hankali ba ko wani. Dan Allah na ƙalubalanta akan dukkanin wanda yake ganin cewa akwai kamar Alasan ko kuma an taɓa zuwa dambe da Alasan ya ce ba zai yi dambe ba yau an nemo ni ne, wallahi tallahi ba a taɓa wannan ba. Akwai wata kacici kacici wadda wani bawan Allah ya ce na saka, amma me ni na so a ce na samu wanda ya ɗauki da shi ne dai ana buga dambe a Najeriya a halin yanzu. A cikin 'yan damben da ke buga dambe Najeriya, tambayar shi ne wa'anne 'yan dambe ne waɗanda duk suka yi dambe ba a taɓa duro ba kisa ne, dawa dawa sannan dawa dawa kuma sannan dawa dawa. Shan Shagun Liga ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.